Macen da take son ka ne sosai, tana son ka na haƙiƙa ne za ta yi maka wannan abubuwan da zan gaya maka yau. Irin wannan macen kar ka yi wasa da ita, kar ka raina ta, kar ka wulaƙanta ta, kar ka ɗauki abin da take maka a matsayin tana da arha ko ka same ta da sauƙi ka wulaƙanta ta. Kar ka yadda ka yi wannan kuskuren a rayuwanka. In ka rasa irin wannan macen, za ka zo ka yi dana shina, sai dai ka je ka ce da na taɓa yin yarinyar da ta so ni. Yana da irin wannan matan suna da wahalan samu. Na farko shine mace mai haƙuri. Kana soyayya da mace mai haƙuri, duk abin da ta yi tana haƙuri da kai. Idan mace tana haƙuri da kai, duk irin laifin da ka yi mata za ta yi haƙuri da kai. You understand? Za ta bi ka duk abin da ka yi, no matter how abin da ka yi na ba da haushi. You understand? Duk abubuwan da ka yi za ta yi haƙuri da kai. Alaman ta yarda da kai, ta aminta da kai kuma tana son ka na haƙiƙa. Wannan son da take maka na haƙiƙa 100% shi ya sa take haƙuri da kai. A cikin kashi 1000, a cikin guda 1000, da wuya ka samu irin wannan macen ƙwaya ɗaya wanda duk abin da ka yi za ta yi haƙuri da kai kuma tana da amana, za ta riƙe amana. Irin wannan macen sai dai ka ce da na yi mace irin wane, na yi kaza, na taɓa yin budurwa haka. Amma yana da wahalan samun irin wannan mace. You understand? Wannan na biyu shine macen da tana iya yafe abu, tana iya yafiya. Duk abin da ka yi, duk laifin da ka yi mata za ta yafe maka. Saboda son da take maka, ƙaunan da take maka a zuciyanta shine duk abin da ka yi za ta yafe maka. You understand? Irin wannan macen ba su da yawa. In ka ga mace tana iya yafe maka komai, duk abin da ka yi za ta yafe maka, to wannan yarinyar tana son ka na haƙiƙa, genuine love. Kar ka yi wasa da ita, kar ka wulaƙanta ta, kar ka ɗauke ta for granted, kar ka wulaƙanta ta. In ka rasa irin wannan, zai wahala ka samu mace irin wannan. Na uku shine macen da kuka yi faɗa da ita, ba kwa magana, ita ta kira ka kuma ta ba da haƙuri. Ko ita ne da laifi ko kai ne da laifi, amma ta ba da haƙuri ta ce saboda soyayyan a ci gaba da soyayyan. To tsabaragen son da take maka na genuinely love, so na haƙiƙa, shi ya sa ta kira ka. Idan macen da kuka yi faɗa da ita sai dai ka kira ta, to lallai kai kake son ta fiye da take son ka. Amma in dai za ta kira ka, ko ita ta yi laifi ko kuma kai ka yi laifi, ta kira ka saboda relationship ɗin ya ci gaba, ka yi haƙuri, to wannan yarinyar tana son ka na haƙiƙa. Irin waƴannan matan ba su da yawa. Kar ka yi wasa da ita, kar ka wulaƙanta ta, kar ka ci mutuncinta. Na huɗu shine macen da take damuwa da kai, tana yawan damuwa da kai. Da safe za ta kira ka, za ta kira ka kana gun aiki, za ta tura maka saƙo, za ta yi maka kyauta, za ta damu da 'yan uwanka, abin da ya shafe ka. Tana cikin matsala, hankalinta ya tashi. To tsabaragen tana son ka na haƙiƙa ne shi ya sa take damuwa da kai. Kar ka ɗauki wannan soyayya da take nuna maka a matsayin tana da arha ko kuma ka same ta da sauƙi, kuma son da take maka ka wulaƙanta ta ka rabu da ita. Yana da wahalan ka samu irin mace irin wannan. You understand? In dai mace tana maka irin wannan abu, to kar ka yi wasa da ita, kar ka yadda tana kiranka da kuɗinta. You understand? Na biyar shine macen da bata damu da kuɗinka ba. Kwata-kwata bata damu da kuɗinka ba. In ka ba ta ma bata cika damuwa da shi ba. Sai dai ma ta ɗauki abu nata ta ba ka. To irin wannan macen tana son ka na haƙiƙa. You understand? Amma macen sai dai in ka ba ta ne za a yi soyayya, to wannan kuɗinka take so ba kai ba. Ko kuma tana yawan tambayan ka kuɗi, to wannan kuɗinka take so ba kai ba. Amma wannan bata damu da kuɗinka ba, to kai take so na haƙiƙa. Na shida shine macen da take kawo maka kwanciyar hankali, peace of mind. Ita kullum kwanciyar hankali, peace of mind, hankalinka ya kwanta shine damuwanta. To irin wannan matan ba su da yawa. Kar ka manta, you understand? Irin wannan mace in ka same ta yana wahalan samun irin ta kuma kar ka yi wasa da ita. Duk wanda yake son littafi na guda bakwai wanda zai taimaki soyayyan shi, akwai yanda ake dokokin soyayya, sirrin mallakar mace, soyayyan tazara, soyayya har aure. Ya ɗauki namba na a sama ya min magana, in sha Allahu zan gaya mashi kuɗin littafin sai ya siya, in tura mashi PDF ne in sha Allah.